إلي إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allahu akbar. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذريته. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma da Allah ya haɗa mu a wannan wurin ibada a wannan unguwa mai albarka, Asosi Agurafe, wanda lokaci bayan lokaci mukan haɗu, ko dai haɗuwa ta unguwanni da dama ko kuma haɗuwa mai kama da haka ɗaiɗaikuwa. Muna yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima mai tarin albarka a wannan yammaci na 1 ga watan 11, shekara ta 1444 hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 5, shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Munasabar haɗuwarmu ita ce murna da godiya ga Allah saboda ƙaruwa da ɗaya daga cikin ɗan uwa ya samu na aure. Amma kamar yadda aka saba kuma aka sani, walima haɗuwa ce ta a ci abinci a sa albarka wa aure. Amma munasaba takan sa a yi amfani da dama in ta samu, a yi amfani da haɗuwar da aka yi a samu wata gaɓa a bibiye ta, a ji saƙon Allah ta'ala da kuma bayani na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya sa wannan zama kafin mu aiwatar da shi aka sanar da ni cewa maudu'i ne na buƙatar faɗakar da matasa akan mahimmancin kula da rayuwa. Ina jin haka maudu'in yake ko? Wanda wannan maudu'i lokacin da aka sanar da ni, sai na ga ya so ya yi kama da zamanmu na baya. Amma da aka gaya min wancan tattaunawar da muka yi, sai ga ta ɗan sha bamban da wadda aka bayar a yau. Amma dai da waccan ɗin da wannan ɗin duka idan muka kalle ta, in an ce matasa wasu jama'a ne wanda a tsarin musulunci auratayya ne ya yi sanadiyyar samar da su. Saboda haka kasancewar mun taru na walimar aure, amma kuma ya zamana cewa tattaunawar ko kuma tunatarwar za ta gudana ne akan abin da ya shafi matasa, lalle yana da alaƙa da abin da muka haɗu domin sa, saboda a duk lokacin da aka yi aure to akwai buƙatar ko kuma akwai sa rai na cewa insha Allah nan da waɗansu shekaru in an je wannan gida za a samu waɗansu a rayuka ko waɗansu al'umma da suka samu sakamakon wannan aure. Muna fata Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Saboda sauƙaƙewa kaina da 'yan uwa baki ɗaya, na kasa zaman kamar haka. Abu na farko, muhimmancin lokaci. Abu na biyu, cin moriyar lokacin. Abu na uku, haɗarin a shigar da wani abu a cikin lokacin wanda bai dace da shi ba. Abu na huɗu, samar da waɗansu abubuwa da suka gabata a cikin magabata dangane da amfani da ko rashin amfani da dama. Insha Allah wannan kaman ɗan lokacin da muke da shi na tsakanin magarib da isha, in sun samu duka falillahi alhamdu, in ma wasu daga ciki ne suka samu dai Allah ya sa wa zaman albarka baki dai, Allah ya albarkace mu. Abu na farko, yan uwa musulmi, tabbas lokaci wani abu ne mai tsada wanda in babu shi babu rayuwa. In ko ba a kula da shi ba, abin da zai biyo baya sai ya zamo tamkar ma wato rayuwar ba ta da amfani. Rashin kula da lokacin sai ya zama rayuwar ba ta da amfani. Shi mai rayuwar, rayuwar ba za ta amfane shi ba, haka nan kuma ba za ta amfanar da wasu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya nuna mana mahimmancin lokaci, ya mana misali da wannan ibada da muka kammala yanzu nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ita sallar nan da kuke kallonta, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mata gaba-gaba kuma tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Na'am. Idan muka lura da wannan aya, za mu ga yadda ibada ma sai aka sa mata lokaci, tana da lokaci. Idan abin da yake da wani ne zai samar da shi, wani ne zai yi shi, sai aka sa masa lokaci. Kuma wannan abin alaƙa ce tsakanin bawa da mahaliccinsa. Imam Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa babu inda bawa yake samun kansa kusa da Allah kamar lokacin da yake sallah. To duk da alaƙa ce wadda tana da girma sosai, darajarta ta kai inda ta kai, tunda abu ne wanda bawa zai samu kasancewarsa a gaban mahaliccinsa subhanahu wata'ala, a nan zai samu wannan ɗaukaka da zai samu ta makomarsa gobe kiyama, sai ba a bar shi ya samu lokacin da shi ya tsara wa kansa ba, sai aka fitar masa da lokuta. Yanzu da za mu yi sallar asubahi, ba ta da amfani, kuma da a ce la'asar da ta wuce muna da dama mu yi, ba mu yi ba sai yanzu, ba ta da amfani. Jama'a, muna fahimta da kyau? Kaga ashe lokaci da kake kallon sa, idan baka sa shi a inda ya kamata ba, sai zama ba zai amfani ba. Duk wanda yake da lokacin da zai yi sallar la'asar da lafiyarsa, ba bacci yake ba, ba komai ba, ba mantuwa ba, yana ji aka kira la'asar bai yi ba sai yanzu ya alwala ya ce zai yi la'asar, a ka'idan shari'a sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Shine mene? Ba ta yi ba, ba shi da sallah. Mu gane sharaɗin ba, ba wai ya manta ba ne, ba wai kuma bacci yake yi ba, yana sane ya ƙi ya sallan, sai yanzu ya ce bari ya yi azahar ko la'asar. Tunda ya bari lokacin ya wuce, to yanzu sallar ma ko ya yi ta ba a son ta. Haka nan kuma da za ka ce to yanzu ka yi magaribanka ba wani dalili, sai ka ce bari ka yi isha'i, bari ka yi asubahi duka, yayi? Bai yi ba, saboda kowanne ya riga an sa masa lokacinsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana misalai ko yana nuna mana yadda abubuwa suke gudana bisa tsari yadda ya dace. To yadda a wajen ibada idan ka bar lokacin abu ya wuce, misali a ce Ramadan ɗinan da ya gabata, wani ya ce lokacin zafi ne, shi bari ya bari sai irin watan 9 ko watan 10 tukunna zai yi azuminsa shi. Lokaci ya riga ya wuce, ba za a karɓa ba. Wa kazalika yanzu misali mutum ne ya samu dama ya je ya yi umara, sai ya ce bari ya yi aikin hajjinsa, zai yi?
Gashi dai a watannin aikin hajji ne, alhajju ashhurun ma'lumat, a cikin watannin aikin hajji ne. Yanzu wannan watan na aikin hajji ne, wanda ya gabata ma na aikin hajji ne, wanda zai zo nan gaba ma na aikin hajji ne. Amma a wanne aka ce aikin yake kankama? A wancan na uku, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Saboda lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye komai, to dole za a bi shi a haka. Kisa Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda muhimmancinsa, muke da sura wanda Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa lau ma anzalallah, inda a ce Allah bai saukar da komai ba, illa hadhihi sura ala ibn Adam aw ala bani Adam, da a ce Allah bai saukar wa 'ya'yan Annabi Adam wata sura ba sai wannan sura, yake cewa lakafathum, ta ishe su komai da komai, ta ishe su komai da komai. Me yasa? Saboda ta ɗauko komai na rayuwar ɗan adam da zai gudanar da ita da kuma da ya samu makomarsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal asr. Allah ya yi rantsuwa da lokaci, Allah ya yi rantsuwa da zamani. Me yasa Allah ya yi wannan rantsuwan? Ya ce innal insana lafi khusr. Lalle ɗan adam, duk inda ka ga mutum yana tafiya, to hasararre ne. Amma banda wa'inda za a lissafa su, ba su a ciki. Ma'ana duk wanda baya cikin wa'annan mutanen da za a ambata a gaba, to yayi hasara. Allah ka tsare mu da hasara. Wanda ba shi a cikin hasara, matakin farko, illal ladina amanu, wa'anda suka yi imani. Imanin nan kuma bai tsaya shi kadai ba, sai ya tafi da abokin tafiyarsa, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Duk mutumin da ya samu raran lokaci da zai yi aiki mai kyau a rayuwarsa, sai bai yi amfani da wannan lokacin ba, bai yi aiki ba, to ko da yana takamar ya yi imani, imanin ba zai amfane shi ba, domin sai haɗa da aiki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, kafin mu dawo kan surar, a wata aya da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tuhumar, yake zargin mutanen da suka samu raran lokaci da za su yi aiki ba su yi ba. Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahum sa'atu aw ya'ti
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الساعة أو يأتيهم بأمر ربك.
Aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbika.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم ساعة أو يأتي بعض آيات ربك. يوم لا ينفع نفسا إيمانها إلا
Lam takun amanat
إلا لم تكن آمنت في إيمانها أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إني معكم من المنتظرين.
To, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kaga mutanen da suka samu lokaci suka ƙi amfani da shi, waɗancan kai tsaye kwata-kwata imanin ma suka ƙi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba komai suke jira ba. In an ce jira, yana ɗauke da me? Lokaci. Jirani lokaci kaza, bari mu jira sai lokaci kaza. Allah ya ce ba komai suke jira ba, suna jira ne illa an ya'tiyahumullah, Allah ya zo musu zuwa wanda ta dace da shi, aw ya'tiya ayatu rabbik, ko kuma aya ta mahalicci Ta zo musu, aw ya'ti ba'du ayati rabbika, ko sashin ayoyin mahalicinka ya zo musu. Allah ya ce yawma ya'ti ayatu rabbika la yanfa'u nafsu, ranan da wayannan za su zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranan da ayoyin za su zo, ranan da halakar da su ya zo, ranan da rashin amfani da lokacin ya zo musu, mutum ya gane illar rashin amfani da lokacinsa, sai ya yi nadama ya ce da ya sani. Allah ya ce la yanfa'u nafsun imanuha, in dai a wannan ranar ne ta ce za ta yi imani, Allah ya ce ba zai amfane ta ba, saboda ta yi me? Ta bar lokaci ya wuce. Ko kuma a'a, ita wannan tana da imani, amma me? Au kasabat fi imaniha khaira, ta ƙi ta aikata wani alkhairi a cikin imanin nata. Jama'a, mu fahimci wannan da kyau. Wannan mutane kashi biyu ne a wurin. Wannan lam takun amanar min qablu, dama tun su ba su imanin ba, sai a wannan ranar da suka ga ayatu rabbihim, ba'du ayatu rabbihim, a wannan ranar ne suka ce bari su imani. Allah ya ce la yanfa'u nafsin imanuha, in dai wannan ranar ne to an makara, imanin ba zai amfani ba. Sai kuma mutane na biyu, su sun yi imanin amma sun ƙi su mai da hankali yin amfani da lokaci wurin yin aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce haka nan kuma waɗanda ba su aikata aikin alkhairi ba a cikin imaninsu, su ma ba zai amfane su ba. Saboda haka idan muka koma wannan sura da Imamu Shafi yake nuna mana girmanta, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai su ne jama'an farko da Allah ya ware su, ce su ba su yi hasara ba. Allahumma ja'alna minhum. Bayan wannan, watawasau bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya, umurni wa junansu da me? Alhaq. Malaman tafsiri wasu daga ciki suka ce alhaq nan ana maganan kaɗaita Allah da bauta, bibiyan shari'o'insa, kuma wannan duka yana da alaƙa ne da me? Lokaci. Ba da za a yi musamman Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, me Allah Tabaraka wa ta'ala baya so, ba tare da mun ɗauki lokaci mun sa ba. Idan aka ce a masallacin nan bayan sallar asubahi za a yi karatun Alkur'ani na minti 30, minti 30 menene? Lokaci ne. Idan aka ce za a yi karatu tsakanin magarib da isha'i, menene shi? Lokaci ne. Wanda bai ba da lokacin ba, a kwana a tashi sai ka samu an sauke littafi kaza, an sauke littafi kaza. Idan Qur'ani na ana sura kaza, shi bai ba da lokacin ba, balle ya ji, balle ya iya. So da haka a wata wasau bil haqqi, a nan ne za a bibiya amfani da lokaci ne za a samu at-tawasu bil haqq. Sannan kuma wata wasau bis sabab, su ma wayannan nau'i na uku ba su a cikin wayanda suka yi hasara. Yan uwa, idan ana maganan a al'umma, ya za a yi ta ginu, ya za a yi ta zama ta amsa sunanta al'umma, to lalle ne sai lokaci ya samu kulawa ta musamman a cikin al'umma, domin ba wani abin da za a yi shi babu lokaci a ciki, babu shi. Saboda matasa ba yadda za a yi su amsa sunansu matasa, al'umma ta ci gajiyarsu, sai an ɗora su a kan turban amfani da lokaci, kuma amfani da shi inda ya dace. Na kawo maganan kalmar inda ya dace saboda yanayin yadda a yau waɗansu matasa suke amfani da lokacinsu amma ba inda ya dace ba. Suna sa lokacinsu ba inda ya dace ba. Saboda sai matashi samu tsawon lokaci, idan ya je ya tambayi kansa, daga ƙarshe sai ya ga babu wata amsa kyakkyawa dangane da abin da ya shafi lokacin da ya ɓata na shekara da shekaru a cikin rayuwarsa. Daga ƙarshe sai wayi gari ba zai iya amfanar da kansa ba, ballantana ya amfanar da al'ummarsa. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khairukum khairun nas man yanfa'un nasa, wanda ya fi alkhairi a cikin al'umma shine wanda har ya fi ƙarfin bukatarsa, har ta haura ma wasu na amfana da shi.
Sati ranar Alhamis da ta wuce, Majalisar Limamai ta Abuja ta gayyato waɗansu matasa ƙasa da shekara 40. A yadda suka zo, da farko in ka kalli shekarunsu sai ka ɗauka kamar babu wani abun da zai ɓuɓɓugo da tare da su wajen abin da za su isar wa mutane. Amma a yayin da ɗaya daga cikinsu ya fara bayanin irin shekarun da ya ɗauka a baya daga 2015 ko 16 ne, yake ƙoƙarin bibiyan sanin yadda yanar gizo ake amfani da ita inda ya dace, da kuma yake auna inda waɗanda suke amfani da ita inda bai dace ba. Na kawo wannan ne saboda ya zama misali cewa matasa wurin amfani da lokaci sai ya zama an sa shi inda ya dace. Gaba ɗaya bayanin da ya kan wannan yayi, ya ce galibi waɗanda suke, akwai waɗanda wannan ɗinnan shine ofis ɗinsu, wasu kuma shine shagonsu, da wannan suke kasuwancinsu, da wannan suke aikace-aikacensu, kamfanonuka suna biyansu. Ta ina suka yi amfani da wannan lokaci har suka ilmantu ta yadda suna zaune a gida za su yi wani kamfani aiki ya biya su, suna zaune a gida za su yi odan kaya daga waɗansu ƙasashen a kawo musu ƙasar su sayar su ci riba. Ya yi misali da kansa wurin odar kaya da ya yi daga China, wanda kayan ya zo masa Najeriya a lissafin ne bai wuce 5,000 5,000 ba, amma da ya buga a kasuwanni, quality ɗin wannan kayan da aka kawo masa aƙalla zai sai da shi 25,000 ne ko 40 ne? 25 ko? 25,000 kowane ɗaya. Ya ce to kaga matasa wurin rashin ilmantuwa da amfani da lokaci, sai ga mutum da faskekiyar waya ta 70,000, ta 50,000, amma bai da alaƙa da ita da ta wuce Facebook, Instagram, WhatsApp, wane ne, YouTube da sauransu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan an yi amfani da lokaci da ya kamata? Amma wanda zai zama cewa da wannan zai yi sana'a, yanzu shi ya yi amfani da lokacinsa a inda ya dace, zai amfani kansa, zai amfanar da al'umma. Domin a misalin da ya kayan da ya odansa, da ya sai da guda biyu, sai suka biya kuɗin kayan. Ya ɗauki guda ɗaya ya ba mahaifiyansa, duk lokaci bayan lokaci tana ta masa addu'a, da ta ga kayan sai ta masa addu'a. Kaga ya amfani kansa, ya yi mai, ya amfanar da wani, wani ma kuma ba ordinary wani ba, mahaifiya. To wannan da wannan ne muke so yaranmu ƙanana da suke tasowa, da wayanda suka kai ga sun fara mallakan hankalinsu, mu daina barin suna amfani da wannan akan abin da ba zai amfane su ba. Tunda har za su iya hawa yanar gizon, to ya kamata su hau shi yadda za su sauko da alkhairi ba da sharri ba. Wannan game da abin da ya shafi mahimmancin lokaci ga matasa. Su yi amfani da lokacinsu, su zama cewa suna da abubuwan yi ta hanyar me? A yau an wayi gari sakamakon matasa ba a ba su, ba a mai da muhimmanci akan lokacinsu ba, an wayi gari ba su da abin da suke amfanan kansu, balle su amfanar da wasu. Sakamakon haka ake amfani da su ana cutar da al'umma. A 'yan kwanakin nan, wata 2 da suka wuce kawowa yau, ba mamaki wasunku suna bibiyan, sun ga bidiyo ɗin da ake maganar matasan da aka sa suka filasti 'yan mata a cikin katanga. Akwai wanda ya ga wannan? Da wa aka yi amfani? Da matasa.
Su waye suka kamo wa'annan din? Cewa a samu mutum ya tafiya a kama shi da ƙarfi, kai ka san cewa akwai buƙatar ƙuruciya ko kuma ƙarfi a jiki na matashi ne. Me yasa to? Malami yake magana cewa tambaya bugo masa haka aka na tambayin shi, ya ce matasa ne wanda suna da sana'ar gini, aka zo aka ɗauke su akan nasu je su yi aiki. Da aka tafi da su, tun ana tafiya da su a inda suka sani, har ta kai ga cewa an shiga inda ba sani ba, aka canza musu yanayi, aka rufe musu idanuwa. Lokacin da za a kai su wani wuri, da aka buɗe gidan, aka fito da su, aka kwance musu fuskarsu, ga mutane da bindigogi, aka nuna musu yashi da siminti da ruwa su kwaba, suka kwaba. A jikin katanga an yi kwalum kwalum ne inda za a sa mutum. Aka fito da 'yan mata guda tara, aka sa su a cikin wannan wuraren, aka sa su kuma su kwaɓa ƙasa su dinga yaɓawa, kuma in ba su yi ba ga bindiga za a kashe su. Ɗaya daga cikin su masu aikin matasan ya san yadda ya wato ya samu damar da ya tambaye ɗaya daga cikinsu, suna magana ma ba su suka iya cewa me ya aka yi suka zo nan, akan hanyar tafiya makaranta ake kama su. Saboda haka wanda zai zo da motar nan da mutanen da suke zuwa ɗin matasa ne, za su kama yaran da ƙarfi su sa su a mota su tafi da su, su kai su wannan gidan su ajiye. Matashin da yake da ilimi da tarbiyya da abin yi, yaushe yake da lokacin da wani zai same shi ya ɗora shi akan wannan hanyar? Jama'a, aka je aka suka yaɓe su suka gama, aka ɗauko su, aka sake rufe musu ido, aka juya motar aka ɗauko su, ba tsaya ko ina ba sai Zuba. Kuma a Kaduna aka ɗauke za su yi aiki. Aka sauke su, aka ba su kowanne 250,000 50. Shine suka buga suna tambayan menene halascin wannan kuɗin. Sai shi malami yake cewa babban abun tashin hankali shine yanzu wayannan matasan su fa wannan yaran da suka binne a cikin gini bai zama musu damuwa ba, sai wannan kuɗin ne su yanzu damuwansu. Zama mun fahimci hikimar da maganar da ke ciki? Mana ya kamata hankalinsu ya zama yana tashi na cewa sun binne mutane a cikin gini, ba su manta da rayukan da suka binne a cikin gini ba, suna tunani ya za a yi su ci wannan kuɗin. Duk da cewa alama ne na cewa suna da imani da tarbiyya, tunda har suna tunanin ma kuɗin ma cinsa ko rashin cinsa halas ne ko ba halas ba. Zama muna fahimta da kyau? Amma dai me, idan ka kalli abun guda biyun nan, binne mutum a cikin gini, ai kamata a samu waɗansu watanni ne masu kan wayannan matasan ba sa iya yin komai ma a rayuwarsu, saboda jimamin abin da suka gani a idon, saboda jimamin abin da suka aikata. To irin wannan abubuwan da suke faruwa ba wani abu ne yake kawo su ba illa rashin amfani da matasa suke yi da lokacinsu yadda ya dace. Sakamakon haka sai a ɗauke su a ɗora musu abin da bai dace ba a cikin lokacin su je su aikata. Wannan illa ce babba. Sai haka shi kuma wannan rayuwa ɗin da za a wayi gari ɗan adam ko mutane ba su ba wa lokaci mahimmanci ta yadda za su gina rayuwarsu, su gina al'ummarsu ba, to abin da yake biyowa baya shine za a wayi gari a yin abin da ya kamata ya zamo ba abin tunani ba ne wannan, sai dai yin abin da bai kamata ba. Daga ƙarshe sai a wayi gari a nadama tana biyowa baya, wanda kuma lokacin da namun ba za ta yi amfani ba. La yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira.
Babu yadda za a samu wannan sai an samu iktisabin lokaci a inda ya kamata. Saboda matasanmu, idan muka kalli gagarumin aikin da ke gabanmu, yayin da muka yi aure, muka samu muka hayayyafa, to lalle ne mu yi ƙoƙari mu ga cewa al'ummar mun ɗora ta akan turban da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai alfahari da ita. Domin manzon sallama ne ya ba mu, ya kwaɗaitar da mu a matsayin mu na al'ummarsa na cewa na wato mu zama cewa jama'a ce wacce ke rayuwa a ƙarƙashin aure da kuma zuriya, saboda manzon sallama zai alfahari da mu. To ƴan uwa, babu yadda za a yi, na san cewa a wannan irin mutane da suke irin wannan aiki, ba ma manzala sa alaihi wa sallama ba, ko da shugaba ne na wata al'umma, a ce al'umman ta zama tana irin wayannan miyagun ayyukan, ba yadda za a yi wannan shugaban ya alfahari da su, balle kuma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Munasabar da ta tara mu na maganar murna da jin daɗi na ɗan uwanmu ya samu ƙaruwar aure, to lalle ne sai mun dinga tunani nesa. Wannan matashin da yake magana akan wannan na'urar da take hannunmu, yana magana ne akan cewa kashi 100 na masu amfani da waya yadda ya kamata a cikin su bai wuce kashi 10 ko kashi 5 wanda su ne musulmi ba. Kashi 90 da wani abu ba musulmi ba ne suke amfani da wannan wurin, wato amfani da lokacinsu su ci amfaninsa ta hanyar wannan yanar gizo. Amma kuma idan ka shiga yanar gizon, za ka samu musulmi miliyoyi a Facebook, haka ne, miliyoyi a menene, YouTube, miliyoyi Instagram, miliyoyi a ga nan daban-daban, wanda akwai sababbi ma, wanda wani yaro a makaranta ina musu misalin a matsayinsu na matasa su ba da mahimmanci akan amfani da lokaci da ilimi. Nake lissafa yanar abin din media, menene, social media ɗin nan, da na faɗi Facebook, WhatsApp da wane ne, sai yaro ya ce ma wannan ai na tsofaffi ne malam. Eh, na tsofaffi ne wannan. Akwai sababbi latest waɗanda ba kowa yake iya shigansu ba. To za ka samu matasanmu su, sai ka samu matashi ya samu awa 1, 2, kuma da data yake amfani, amma daga farkon datarsa zuwa ƙarshen ƙarewarta zai yi wahala a ce ya amfana da abu ₦100. Kuma lokacin nan da ya ƙarar a wannan lokacin zai dawo ne? Ba zai dawo ba. A daidai lokaci guda, wanda ba mu ba kuma wannan awa ɗayan da 'ya'yanmu suke ɓatawa, su kuma suna can suna gina shi, suna yin abubuwan da ya kamata a ciki. Saboda haka, ‘yan uwa, dangane da abin da ya shafi mahimmanci na lokaci, mahimmanci na matasa, lalle ne rashin yin amfani da shi akwai illa. Wace illa yake jawowa? Shine misali da ya gabata na rashin alƙibla ga matasanmu. Yayin da ba su samu alƙibla daga manya ba, to za a samu waɗansu za su tsora su akan alƙiblar da za ta kai su zuwa ga hallaka, ko kuma mutum shi shi kadai ɗinsa. Ko wani littafi da muke karantawa a masallaci, Asbab Husnul Khatima wa Su'ul Khatima na Aidil Karni, yake cewa a yayin da mutum ya wayi gari gashi yana son ya samu rayuwa ta duniya kuma yana son hakan, amma kuma babu wani abu da yake da alaƙa da Allah a cikin al'amarin, to zuciyar da ta zama haka, sakanahu shaiɗan, Sai shaiɗan ya mai da wannan zuciyar gidan zamansa. Zuciyar mutum, shaiɗan ya zama nan ne gidansa. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba ma wai shaiɗan ya zauna a zuciyar mutum ba, a'a, ya zama yana kusa da mutum ma. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarinan. Ya zama kusa da mutum ma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan abun yayi muni, balle kuma a ce a cikin zuciyar mutum yake. Yace wannan lokacin sarafahu haitu arada, wato Iblis sai ya dinga juya mutum yadda yake so, ba zai taɓa barin mutum ya daidai ba, ba zai taɓa ba. Saboda me? Idan ya bari kai daidai, bai samu abokin tafiya ba yi. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana abin da ya sa Iblis ba zai bari mu aikata alkhairi da lokutanmu ba, ba zai bari mu ginu tun muna matasanmu har mu kai shekarun da za mu zama cewa mun san me muke yi, mun san ina muka fito, mun san ina muka fuskanta, yadda mu ma za mu gina wasu ba, saboda a taya shi ne zama a cikin wutar sa'ira. Allah ka sa ba mu ba ne. Yan uwa musulmi, cewa rashin amfani da lokaci yana zawo mutum ya zama cewa ya tsinci kansa a rashin aikata daidai. Aka yi mana misali da mutumin da ya wayi gari ya sa kansa a hanyar zalunci. Yau idan ka samu matasa, za ka samu matashi ne, rashin alƙibla ta sa ya zama azzalimi, yana zaluntan kansa, yana zaluntar al'umma, kuma a daidai lokaci guda ya yadda ya gamsu da ya rayuwa a haka. Domin abin da shi wannan matashin yake cewa, da ya duba ya ga mutanen da suke cikin yanar gizo galibi ba alkhairi suke tsinanawa ba, tare da cewa kuma ga wasu suna aikata alkhairi, sai ya bukaci ya nemi ilimin don ya iya bambance mai kyau ɗin da mara kyau ɗin. Daidai misali yake cewa akalla ya kashe kuɗi sama da 700,000 wajen ya gano yaya za a yi a iya amfani da lokaci inda ya kamata, a yi amfani da wannan ilimi inda ya dace, kuma a iya gano abin da bai dace ba a ciki a ware shi gefe guda. Rashin sanin wannan sai ya sa wa mutum ya samu kansa a wani yanayi. Na ce za mu yi tafiya, wato abin da ya tafi da misali. Mutum ne ya wayi gari yana son ya yi rayuwa, amma kuma ya ƙi ya bi turba ta tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wani mutum da ya samu kansa irin wannan yanayi, ya je bakin wani, wato wani ruwa, ya samu wani bawan Allah ya shiga cikin teku ya kamo kifi mai girma, babban kifi, zai kai gidansa ya ciyar da iyalansa. Wannan mutum sai ƙwace wannan kifin. Idan muka kalli wayannan mutanen guda biyu, wannan ya yi amfani da me? Da lokacinsa da iliminsa, ya shiga teku ya kamo kifi. Yanzu zai je me? Zai je ya ci da iyalinsa. Jama'a, muna fahimta da kyau? Shi kuma wannan ya ƙi yin amfani da lokaci, amma kuma yana so ya ci. Muna fahimta da kyau? Sai ya ƙwace wannan kifin. Yanzu wancan da ya je ya nutsa cikin teku ya kamo kifi, ya yi amfani da lokacinsa, ya yi amfani da abin da ya dace, kuma ya bi tsarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Haka ne? Shi kuma wannan da ya ƙi yi, ya ƙi amfani da lokacinsa, Daga ƙarshe rashin amfani da lokacin ya zazanta masa sai ya zama azzalimi. Jama'a, muna tare? Abin da ya faru da wannan mutum da ya ƙwace masa kifin, ya rasa yadda zai yi da shi, kuma shi ma ya san ba yadda ya iya da shi. Ya tafi da kifi, shi kuma ya ɗaga hannu ya addu'a. Da ya ɗaga hannu ya addu'a, wannan mutum yana tafiya, kifi ne, babban kifi. Cikin ikon Allah sai wannan kifin ya cije shi a hannu, a yatsa. Kifin nan, kifi, mun dai san cewa ba a cika samu a ce kifi ya yi cizo ba, amma yana yi. Da ya cije shi, yana ganin abin kamar wasa, ya je ya ajiye wa iyalinsa kifi, aka sarrafa kifi aka ci. Dare ya yi, sai yatsa ta kasa zaman lafiya, ya kasa samuwa. Yanzu shi wancan da ya amfani da lokacinsa ya sake komawa ya nemi wani abincin, ya koma ya kwana mai lafiya lau. Wannan da bai amfani da lokacinsa ba, ya ƙwace na wani, yanzu bacci ya gagara fa jama'a, bacci ya gagara saboda rashin me? Muna tare? Saboda rashin me? Saboda rashin yin amfani da lokaci. Gari na wayewa ya garzaya wurin likita. Likita yana duba yatsan ya ce wannan yatsan ya lalace. Jama'a, daga hantsi zuwa, daga yamma zuwa dare, kafin wayewan gari yatsan ya lalace. Likita ya ce masa wannan yatsan naka yanke shi za a yi, kuma in ba a cire shi ba zai gangara ya shafi na gaba da shi. Ya ba da dama aka yanke. Ana tunani abu ya tsaya, ina, kafin ka ce me, wannan hannun gaba ɗaya ya lalace. Rashin amfani da lokaci ya zama masa, ya zama azzalimi. Sakamakon haka ya rasa me? Ya rasa hannun shi, nan wurin ya yanke. Ana tunanin an yanke na abu zai tsaya, sai gangara ya ci gaba da tafiya. Aka kai ga cewa sai da aka yanke nan, abu bai tsaya ba, sai da aka za ka yanke hannun. Daga ƙarshe wani mutum ya gan shi yana cikin halin ƙunci da damuwa, ya tambaye shi me ya same ka? Ya ce shi dai abin da zai iya tunawa tun daga wannan kifin ne. Shi to ai kai ka baro zane tun ranar gini, ai tun a wannan lokaci ya kamata ka je ka nemi wannan mutumin a shawo kan matsalan. Ya koma bakin teku yana ta bibiyan inda masunta suke. Da Allah ya taimake shi ya samu ya gan shi, ya bayyanar da kansa a wurinsa, ya ce an sha ya riga manta ma, ya riga ya manta, ya ci gaba da neman sa. Ya ce to ya zo ne ya roƙe shi, halin nan da yake ciki yanzu akwai yiwuwan wannan cutar ta ci gaba da tafiya a gangan jikinsa gaba ɗaya. Ya ce kar ya damu, ya tashi, ya yafe masa. Amma sai shi sai ya ce masa, a lokacin nan kam da na ƙwace maka kifin nan akwai addu'an da kai ne? Ya ce ƙwarai kuwa, na ɗaga hannu na ce ya Allah, wannan mutum ya nuna mun ya fi ƙarfina, ya Allah ka nuna masa kai kuma ka fi ƙarfinsa. Ilai kuwa shi kenan, Allah kuma ya nuna masa ya fi ƙarfin nasa. Saboda haka yayin da matashi ya ƙi amfani da kasancewansa matashi, rayuwa fa dole sai an ci abinci, rayuwa fa dole akwai sutura, rayuwa fa dole akwai rashin lafiya, rayuwa fa dole akwai wata rana ya ji cewa yana son zai yi aure.
Bai yi amfani da lokacinsa ba, so yake yi ya zama azzalumi, ta yadda ta hanyar zalunci zai ci, ta hanyar zalunci zai sha, ta hanyar zalunci zai sutura, ta hanyar zalunci zai aure, ta hanyar zalunci in yi rashin lafiya zai je asibiti. Ya za a yi rayuwar matashi ta zama haka kuma ya tsina alkhairi a cikin al'umma? Dole ya zama daga cikin mai lafi khusrin, innal insana lafi khusrin. Me yasa? Saboda wal asr, bai yi amfani da al'asr din shi ba, bai yi amfani da lokacinsa ba, sai ya hasarar rayuwarsa, ya hasarar komai nasa, ba zai iya amfani da kansa ba, ba zai iya amfani da kowa ba. A ƙarƙashin me? Rashin yin amfani da lokaci. Misali na biyu dangane da yin amfani da lokaci da dama, wanda rashin yinsa yakan sa mutum ya zo ya nadama. Mutum ne ya tashi cikin dare, shi kuma wannan masunci ne shi ma. Ya tashi cikin dare ya isa bakin teku kafin alfijir ya fito. Sai ya samu wata jaka, wani buhu haka a gefen rafi. Da sauran duhu, yana jiran gari ya waye tukun ya shiga teku. Sai ya ɗauki wannan buhun, sai ya taɓa shi haka, sai ya ji duwatsu a ciki. Sai ya samu wuri ya zauna. Sai ya ɗauki dutse ɗaya, sai ya jefa a cikin ruwa. Sai ya ji wani tsumbul haka. Wannan ƙaran da idan dutse ya faɗa cikin ruwa yake yi. Sai abin yana burge shi, yana jin daɗi. Sai yana ɗauka yana jefawa. In ya faɗa sai ya ji daɗi. Lokacin da gari ya haske, rana tana nema ta fito, ya gama jefa duwatsun nan, saura guda ɗaya. Da ya duba ya gani, sai ga ashe wannan dutsen ba dutse ba ne, zinari ne. Zinari ne. Sai ya yi nadaman inda a ce wannan buhun da teku ta turo shi ya zauna da shi, gari ya waye ya ga zinari ne, daga lokacin ya zama miloniya. Amma da bai yi amfani da lokaci ba, sai ya hasara. Sai mai kisan sai yake cewa duhun daren nan shine rashin yin amfani da lokaci. Ya ce wannan zinarin kuma shine rayuwar mutum. Yayin da mutum bai yi amfani da rayuwarsa ba, to kamar mutum ne, wato rayuwar ita ce zinari. Rayuwarka zinari ce. Rayuwar mutum zinari ce. Idan ya yi sakaci kaɗan, to sai yadda wancan ya yi hasaran wannan zinarin, haka mutum zai hasarar rayuwarsa. Ya ce wannan kuma, wannan ƙaran da dutsen yake yana masa daɗi, ita ce duniya. Duniya ita kuma haka take. Wasu abubuwa ne da mutum zai yi kamar yana jin daɗi, amma kuma daga ƙarshe in dai ita ne aka bi, nadama ne da wahala. Haka ya dinga fitar da fiƙihun wannan labarin. Za ka samu mutum yana matashi, amma ya ɗaure wa shaye-shaye tushe. To idan ka kalle shi a daidai lokacin da yake yi, zai ce yana jin daɗi, amma daga ƙarshe rayuwarsa ɗin nan, wannan zinarin shine kamar wannan mutumin da yake jefawa a cikin ruwa. Ya yi hasaran wannan lokacin, ya yi hasaran wannan rayuwar. Sannan kuma yadda gari ya waye wannan mutumin yake nadama, haka shi ma yayin da tafiya ta yi tafiya, zai zo ya yi nadaman da ya sani, da ya sani, da bai yi wannan rayuwar ba. Mutumin da ya ɗauki zina yana matashi, ya mai da zina ko ta mai da zina ba komai ba, lokacin da zai kamu ko za ta kamu da ciwo mai karya garkuwan jiki, Yayin da abin ya bayyana, likita yake ce masa ko yake ce mata an kamu da cuta mai karya garkuwar jiki, farin ciki ake ko nadama? Nadama ake yi. Za a yi nadama, amma lokacin da kuma nadamar fa, la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Sai zama an yi nadama, amma kuma ba za ta yi amfani ba, lokaci ya kure. Kamar yadda wannan mutumin da lokacin da zai gane cewa zinari fa yake jefawa, yanzu ya za a yi? An makara ko akwai lokaci? An makara, domin yanzu ko ya fada cikin teku, ruwa ya tafi da zinari. Balle kuma an ce teku, maganan a nutsa a je ƙarƙashin ta ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka yanzu misali wayanda suke kidnapping ɗin mutane, wanda suke kaza kaza ɗin mutane, sai ka samu mutum ya samu tsawon lokaci yana yi, amma lokacin da ya shiga hannun jami'an tsaro sai ka ji wai kuma wai lokacin yake cewa wai yayi nadama. Kuma da za a tambaye shi, tun da kake yin wannan abun da ka samu miliyan kaza, 100,000 kaza, miliyan kaza, 100,000 kaza, yanzu ina suke? Zero. Kuma wallahi azim, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa barin wannan abun ya tafi haka ba. Nadama. Saboda haka matashi ya yi amfani da lokacinsa. Wayannan matasan da aka gayyato su, shi doctor ɗin da yake bayani a kansu ya ce yanzu wayannan yaran da kuke kallon su fa mutane ne waɗanda suke ga sunan yara ƙanana, amma sun fi ƙarfin ɗarurrukan kuɗaɗe a wannan rayuwar da ake ciki. Ba komai ba ne kuma amfani ne da lokaci, amfani da lokaci. Duk matashin da ya gansu, ko mu da muka fara nisa da zama matasan, sai aka wayi gari kowa a zauren yana sha'awan yaran nan. To balle kuma matashi irinsa ya gansu, dole zai ji mai sha'awa na cewa ya za a yi shi ma ya zama haka. Wanda suka saurari wata tambaya da aka yi wa Professor Pantami, a wani uba kai, cewa da ya samu ɗansa sai ya sa masa suna irin na, domin shi ɗan sai sa masa suna Isa, shi kuma sunansa Ali, sai daidai da sunan Pantamin. Shi kuma yaron da ya taso, ya ce yaron yanzu shekaransa 10 ya haddace Ƙur'ani. Yaron shi so yake yi shi ma sai ya zama Pantami, shi burinsa kenan yaron. To yana shekara 10 ya haddace Ƙur'ani, ya kama hanya ko bai kama hanya ba? Ya kama hanya. Saboda da wannan ake so yara a gina su, su ginu da son alkhairi. Tun yana ƙaraminsa an sa masa son alkhairi, kuma ya tafi yana son alkhairi din, kuma yana ƙwazo akan ya zama alkhairi din. Shi kansa professor din da ya ji labarin yaron ya haddace Qur'ani, ya ce yaron yana son wata rana a zo masa da shi Abuja ya gan shi. Ya ce kuma ya zama masa patron a rayuwarsa, ya zama masa menene ake ce masa, mentor. Ya zama masa mentor. Haka professor ya faɗa, ya ce na zama wa wannan yaron mentor ɗin shi a rayuwarsa. To wannan kaga wani abu ne wanda ana bukatan matashi ya hango wani ya yi sha'awan alkhairin, ya zama cewa shi ma za a iya zama haka. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ana son mutum ko da yaushe ya dinga yunkurin ya za a yi ya zama na alkhairi, ba ya dinga kwaikwayon abin da ya zama sharri ba. Duk lokacin da matashi yake so ya yi wani abu, to ya auna ya ga wanda suka gabace shi me suka samu a ciki. Wanda ne misali da zina, da shan giya, da shaye-shaye, da sace-sace, da zalunci, wayanda suka yi kafin shi mutum yanzu ya yi, wanda suka riga shi shekara 10, 20, 50 a gaba, me suka tsinana? Idan kai nisa ma, ka ɗauko har wanda sun samu ƙarfin mulki ma da tattalin arziki, me suka tsinana? Ina suke a yau? Suna nan ko ba sa nan? Ba sa nan, sun bar duniyan a wani mummunan yanayi mara kyau. Saboda haka wa kazalika kuma wanda suka yi mai kyau kuma sun bar duniyan kuma sun bar alkhairi, ana kwaikwayon su a yau.
Matasa, dole ne mu iyaye, dole ne mu a society, a kowane environment ya zamana cewa ana sa matasa a cikin lissafin yaya za a yi su zama nagartattu. Ni in sa wa nawa 'ya'yan tunanin ya za a yi su yi nagarta, kai ma ka sa wa naka 'ya'yan ya za a yi su yi nagarta. Kowa a unguwan nan, kowa a garin nan ya sa wa kansa ya za a yi 'ya'yansa maza da mata su zama nagartattu. Ni gidanka an yi nagarta, gidana an yi nagarta, gidansa an yi nagarta, gidansu an yi nagarta. Kowa a unguwan nan da garin nan, kowa gidansa nagarta ne. Nagarta plus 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 nagarta equal to nagartoci malam a cikin jama'a. Kowa sai ya ci gajiyan al'umma ɗin. To wannan kenan. Kuma kadalika kuma bil akas, idan aka juya abun kuma ya zama da cewa an yi sakaci, wala sai ka samu la kaddara la an zo ƴaƴan suna ana nadama, iyayen ma suna nadama. Tafiya nake yi a hanya, nake jin wata yarinya, wani shiri da ake a Rahama Radio, ta rubuto tambayan cewa ita abun da ta yi wa mahaifiyanta daidai ne ko ba daidai ba ne. Domin ta je ta samu mahaifiyanta, ta ce wa mahaifiyanta abun da ta yi musu Allah ya isa. Ya ce take ce wa mahaifiyanta Allah ya isa abun da kika mana. Me yasa? Ta ce da kika tashi za ki aura mana uba, ba ki aura mana uban kirki ba. Tun muna ƙanana yake mummunar sana'a, har mun girma bai daina ba. Bata faɗi sana'an ba. Ta ce amma gashi ba mu da ilimin addini, ba mu da ilimin zamani, ya bar mu ba makaranta ko guda ɗaya da ya samu muke yi. Sakamakon me? Shi bai amfani da lokacinsa ba, ‘ya'yansa ma bai, don saboda shi bai san muhimmancin lokacin ba yi. Sakamakon rashin sanin muhimmancin lokacin, ‘ya'yansa ma bai nuna musu muhimmancin lokaci ba. Har aka wayi gari suka taso a wannan yanayin. Ɗaya daga cikinsu ta gano illar rayuwar da suke ciki fa, in suka ci gaba a haka sun shiga uku. Amma ranta ya ɓaci, ta samu mahaifiyarsa ta gaggaya mata wannan magana. Shine shi malamin da yake amsa mata tambayan cewa a matsayinta na uwa ba daidai ba ne ta gaya mata wannan magana. Amma waye sanadi to? Su waye sanadin wannan yaran su zama haka? Iyayen da ba san muhimmancin lokaci ba. Eh? Iyayen ƙwarai kuwa. Saboda haka ya ce bai kamata ta mata haka ba. Kuma yanzu ita tunda ta girma har ta fahimci yin hakan illa ne, to ita kuma kamata ya sai ta yi amfani da nata damar ta kaucewa wannan, kar ta zama irinsu. Saboda haka shi yaro yana tasowa ne bisa yadda ya tashi ya samu na gaba da shi. Wayan shi'un nashi'u minnal, menene yake cewa, kama kana awwadahu abuhu. Annashi wanda yake tasowa yana tasowa ne alame alama kana awwadahu abu, bisa yadda ya samu babansa ya sabar masa. Iyaye muna da dauri, muna da aikin da ya kamata mu yi, mun yi aure, mun haifa, to wannan fa a bai tsaya nan ba, ba gama aikin ba. Dole ne ya zama na cewa mun yi amfani da lokacinmu, mun nuna wa 'ya'yanmu mahimmancin lokaci. Akwai bawan Allah da ɗansa yanzu likita ne na idanu. Ko satin da mandan nan da ta wuce, dawowarsa daga Indiya, a lokacin da yaron yake karatu, babansa har gidansa ya sayar, gidansa ya saida saboda wannan yaron ya gina wannan yaron ya ilimi. Yana gab da zai gama wannan karatun, baban ya faɗi ya mutu. Yanzu maganan da ake yi, Ƙaninsa na huɗu shi ma ya dawo daga Malaysia, ya zama doctor shi ma. A nan garin ma ya zo ya yi abin ɗinsa. Ƙannensa gaba ɗayansu, mazansu da mata, kowanne babu wanda za ka je gidan ka samu cewa bai zama yana amfanan kansa, yana amfanar da al'umma ba. Asibiti ya zo ya gina, katafaren asibiti. Daga shi sai ƙannensa, sai waɗansu ma'aikata da suke aiki a cikin asibiti. Inda baban bai yi amfani da lokaci, ya yi amfani da dama, ya ɗora shi akan haka ba, yanzu da baban ba shi a duniya, ya gidan yake? Zai zama kharib, rusasshen gida, saboda an taso ba a san muhimmancin lokaci ba. Tare da cewa kuma uban daga nesan duniya ake niƙo gari a zuwa ɗebi ilimi a wurinsa. Da bai yi amfani da lokacin ba ya gina su, da yanzu gidan ba a amfani da shi. Kuma duk yadda yake doctor, ƙwararren doctor ɗin nan, idan Ramadan ya yi kuma, saboda ilimin da uban ya ba su, kuma shine limamin masallacin, sannan kuma da Ramadan shi ke tafsir. Doctor, ma'anan doctor wanda duniya take ji da shi, ba ma Najeriya kawai ba. Me ya faru to? Amfani da lokaci, amfani da lokaci. Saboda haka, yan uwa, ina son mu sani cewa mun sani, mu ƙara sani, mu ƙara ji a cikin zukatanmu cewa muna da aiki gagarumi a gabanmu ta hanyar mai gina al'ummar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muka yi sanadiyan zuwan su duniya. Idan lokaci ya mazo, ya kamata a sanar da ni saboda tsaya. Lokaci ya yi ba? Insha Allah, abin da na faɗa inda na daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a daidai din cikin lada, inda kuma kuskure ya faru ba manufa ba ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe. Akwai alaman ruwa ya fara sauka, mun takaita nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
التكبير. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lallai da malam ya gangaro karatu, ga kuma ainihin ruwan sama. Wannan al'amari ne da yake nuna cewa irin alkhairin da malam ya zubo mana a daidai wannan lokaci, to ga ruwan sama kuma ya zo ya jaddada mana cewa tabbas abin da ya mana magana a kai abu ne da ya zamanto mana wajibi mu kiyaye shi, mu ainihin yi aiki da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa. Yadda malam ya zo nan lafiya, Allah ya maida mana shi gida lafiya. Yan uwa, tun daga ruwa da mai ya kamata a ce mu ɗan samu malam ya ɗan mana ta'aliki kaɗan. To amma yanzu ga ruwan sama, ina ganin abin da ya kamata shine, don Allah matasa, ire-iren waɗannan karatuttuka masu tarin albarka, to mu yi iya ƙoƙarinmu muke sa su a cikin tunaninmu. Kun gani abin takaici da yau yake faruwa a cikin al'ummanmu, al'amari ne wanda yake ya kai la haula wala quwwata illa billah. Ai malam ya faɗa abin da shi wannan matashin yake faɗa, cewa kusan kashi 10 ne kaɗai cikin 100 waɗanda suke amfani da yanan gizo domin su yi su amfanu kuma su amfanar. Musulmai fa kashi 10 ne kawai, amma kashi 90 ba musulmai ba ne. Amma kuma inda za a duba waɗanda suke shiga yanan gizo, in ba sa'a ba, mu musulmai sai mun bage yawan waɗanda ba musulmai ba. To mu a ina muke tsayawa?
Muna tsayawa a gurin da ba zai jawo mana amfani ba, bal sai dai ma ya cutar da mu. Ina fata ana fahimtar wannan. Za a ga ga ayoyin Alkur'ani, ga hadisai, ga wasu faɗakarwa na malamai, amma sai a ta wucewa, a ta wucewa, a ta wucewa, a ta wucewa, ana tafiya kan abubuwan da ba su da amfani, bal suna cutarwa ma. Ga shi irin rayuwar da muka sa kanmu a ciki, musulmi a yau da yawanmu mun ɗauki cewa kai mun daina tunanin cewa ma Allah ne yake ba da arziki. Muna tunanin cewa dabaranmu da wayonmu shi ne zai ba mu arziki. Bal akwai waɗanda suke cewa kullum malaman nan sai dai su ta damunmu kawai, Allah ya ce, annabi ya ce, yau ɗin nan irin wannan rayuwan in baka ci haramun ba, wai ba za ka rayu ba. Musulmi fa yake faɗan wannan maganar. Musulmi yake faɗan wannan magana. Haka inda za a bincika waɗanda suke amfani da yanan gizo suna cuta, to za ka samu mafi yawancinsu yanzu za ka samu musulmai ne. Saboda mu ne ba ma amfani da lokacinmu domin mu amfanu. Domin mu amfanu. Dubi irin misalan da malam ya ta kawo mana. Dubi irin misalan da ya kawo mana. Mun cire Allah cikin rayuwarmu, to ko za mu sha wahala duniya da lahira. Mun manta Allah ne yake azurtawa, to mun shiga matsala. Mun manta da abin da ake kira albarka, to mun shiga matsala. Malamai suka ce me ake kira albarka? Albarka wato wata runduna ce ta Allah wacce idan ta sauka a kan duk wani abu, in ta sauka masa sai ta sa shi ya ainihin gamsar. In a gangan jiki ne, ta sa shi ya zamanto mai ƙarfi, mai lafiya. In a dukiya ne, dukiyan ya bunƙasa ya kuma fa'idantar. In a ilimi ne, ilimin ya amfani mai shi, ya amfanar. Ina fata an fahimci wannan. In a kayan kiwo ne, in a gona ne, in a menene, in a 'ya'ya ne, in a gida ne, suka ce wannan rundunar idan ta sauka a wannan akan komai, to sai ka ga wannan abin kawai yana ta ci gaba, yana ta bunƙasa. Amma a yau mun ce a'a, mu ba ruwanmu da wani albarka. Mu abin da muke nema kawai mu samu da yawa ko ma ta halin ƙaƙa. Mu samu da yawa ko ma ta halin ƙaƙa. Don haka yau musulmai su ne a ƙungiyan asiri kaca-kaca. Wai mutum yana son ya samu duniya, kamar mai kifin nan ne ai, wanda ya ƙwace kifin nan kai za mu ce yana son ya ci kifi, amma ba zai iya ba da lokacinsa ya je ya kamo ba. To haka wanda yake son ya yi dukiya, amma ba zai iya bin hanyar da Allah ya ce a nemi dukiya ba. Haka yana son ya samu a bulus, sai ya je ya shiga ƙungiyar asiri. Ka shiga yanan gizo ɗin ka ga irin ta'asan da ake tafkawa. Matashi ne ya kashe uwarsa, ya ɓoye ta a ɗaki kwana 2 yana zina da ita.
An kama shi ya sha duka, yake cewa ga abin da ya faru, yana son ya yi kuɗi ne aka ba shi wannan. Kuma akwai miyagun malamai ta ko ta ina a arewacin Najeriya nan, irin abin da suke rabawa kenan. Kwanan nan a Wintin Dada a Bauchi aka kama wani dattijo shi kuma. Kaga abin ma yanzu kar ka ɗauka wai matasa ne kaɗai fa. Wallahi, saboda ba ma son mu yi amfani da lokacinmu yadda ya dace. Kwana biyu ya zo sai yake ɗan wasa, in ya ga yara ƙanana, yara mata ƙanana haka, sai yake masu wasa, yana ɗan ba su kuɗi. Ana ganin sa dai ba san me yake nufi ba. Rana ta uku kawai sai aka kama shi a cikin masallaci, daman kusa da masallaci ne a gurin, ya ɓata wata yarinya 'yar shekara 7. Aka kama shi ya sha dukan tsiya, ya ce su biyar ne suka je bokan ya ba su wannan cewa za su yi kuɗi. To ka dubi irin wannan al'amari. Shi yasa ma yanzu in da a yi wa'azin ma in an a menene ake cewa wai abu gitaiki, abu jaki, abu gitaiki. An gane? A taɓo matasa, a taɓo dattawa. Haka wajibi ne mu kiyaye. Kuna gani, muna ganin irin waɗannan abubuwa, kuna ganin su kamar wasa. To yau a wannan yanan gizon waɗanda suke amfani da shi suna cuta, wallahi suna da yawan gaske, suna cuta, kuma su a wurinsu sun yarda a wannan tsarin za su rayu, kuma suna ganin rayuwa ce mai kyau. Kuma matasan ne, har wasu ainihin wato dattawa suna sha'awan irin rayuwar da matasan suke yi. Kai, ina tsoron nan gaba kaɗan kar wasu dattawa suke ɗaukan 'ya'yansu ƙanana suna cewa a koya musu yahu yahu. Wallahi malam, saboda irin yadda al'amuran nan nake ganinsa, al'amarin yana bani tsoro, al'amarin yana bani tsoro. Haka ‘yan uwa, wajibi ne mu kiyaye halal ɗin nan, shine zai taimaka maka ka samu nagarta a rayuwanka, kuma ka samu lafiya a jikinka har zuwa lokacin da za ka tsufa. Kai, halal yana sa mutum ya yi nisan kwana. Saboda me? Cin halal shi ma hanya ne da yake sa Allah ya saukar da albarka ga mai cin halal ɗin. Ai mun faɗa menene albarka ko? Runduna ce ta Allah, in ya saukar da ita a gangan jiki, sai ya sa gangan jikin ya yi lafiya, ya yi nagarta, ya yi ƙarfi. Zuciyar mutum ta zama tare da Allah. Ina fata an fahimci wannan. To amma a lokacin da musulmi ya ce a shi kawai ai a samu kawai a yaudari wancan, a karɓe masa 30,000, 50,000, 100,000, miliyan kaza, wane ne? Sannan malam ya kawo mana wata magana cewa daga ƙarshe in aka kama mutum ko in aka titse mutum, ina abubuwan da kake samu ɗin? Zairo. Saboda mutum ya samu ya je hotel ya kashe, ya yi iskanci, ko ba haka ba ne? Kai, wasu ma a ƙungiyar an ba su shekarun da za su mutu. Wallahi an ɗiba musu shekara 5 za ku yi samu abin da kuke so, amma za ku mutu. Sun ce sun yarda.
Haka in lokacin ya karato, sai a ce, to za ka iya kawo babanka ko mamanka? In suna raye sai ya ce eh, ya yadda. Sai ka ga wata rana uwa ta yi rashin lafiya, wata rana uba ya yi rashin lafiya. In ya taɓo wannan ya ga dai bai samu ba, ya sake taɓo wancan. Duk a dalilin mai wai ana son a ji daɗin rayuwar duniya. Na gaya muku, wata rana na shiga mota, mun kama hanya, mun je daidai Kubo ɗin nan, sai wasu Inyamurai suka fara, dama yawanci su ne a ciki, sai suka fara magana akan wani ɗan ƙwallo ɗan yankinsu, shahararre ne. Suke cewa da ya fara ba da zuriyan gidansu a ƙungiya, ana lashewa, ana lashewa, sai da ya waye gari yanzu shi kaɗai ne tak a duniya, bai da kowa a danginsu, duk ya ba da su a ƙungiya. To kana musulmi, baka yarda da cewa Allah ne mai ba da arziki ba? Baka yarda da cewa arzikin nan albarka ake nema, ba wai yawansa ba? In kana son ka gane wannan, ka dubi wasu mutane waɗanda hanyar samun su ba mai yawa ba ne, amma in ka dubi abin da suke yi a rayuwa, za ka yi mamakin cewa yaya suke yin wannan abin. Saboda Allah wa ya saukar da wannan rundunar tasa ta albarka a cikin ɗan abin da suke samu, sai ka ga suna yin wasu manya-manyan abubuwa wanda za ka yi mamaki, wani mai kuɗin ma da ƙyar ya iya yi. Ko ba a samu haka? Ana samun hakan nan. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tashi mu tsaya, mu tashi mu tsaya. Duk abin da za mu yi, mu nemi albarka a cikinsa. Aure za mu yi, mu nemi albarka a ciki. Komai za mu yi, mu nemi albarka a ciki. Kamar yadda muka taru a nan muke addu'an Allah ya sanya ma wannan aure albarka. Allah ya sa wata rana haka cikin 'ya'yan da za su kullo cikin wannan auren a samu wani babban shehi, gashi ya zauna, mutane sun fi 1000 suna sauraronsa. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu dacewa. Malam da ya mana wannan karatu, Ubangiji Ta'ala ya saka masa da alkhairi. ‘Ya'yansa Allah ya sa su gaje shi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya maida mana shi gida lafiya. Allah ya ba mu dacewa. Ga ainihin wato Malam Isa ma can ya samu halarta. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Ga kuma babban malaminmu, Malam Tajuddin, shi ma ya zo. Ina ganin zai ɗan ce wani abu kafin ainihin wato a rufe. Allah Ta'ala ya ba mu dacewa. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمين الكرام. Da farko tukunna ina miƙa godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka. Ubangijin Allah ya mai da kowa gida lafiya. Abin da ya tara mu a wannan masallaci, kamar yadda kowa ya sani, walima ne na aure. Ubangijin Allah ya sanya albarka a cikinsa. Duk abin da ake tunani na alheri, Ubangijin Allah ka tabbatar da shi. Duk wani abu wanda ake tunani na sharri, Ubangijin Allah ka kauda shi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da shi da sauran al'umman musulmai. Allah kuma ya ƙara wa rayuwansa albarka. Abokina ne da shi da Imam Rabiu tsawon lokaci. Na ji daɗi ƙwarai akan wannan topic da malam ya ɗauko, watan dangane da abin da ya shahi lokaci. Turawa suna cewa time is money.
Watan lokaci da kuke gani kuɗi ne, ba wai kamar kuɗi ba. Larabawa kuma suna cewa alwaktu kasaifi au katsaifi laisa lahu iqama. Watan lokaci da kuke gani kaman takobi ne. Idan baka yi amfani da takobi ba wajen sare matsalolinka, to shi takobin zai yi amfani da kanshi wajen sare maka rayuwa. Wasu kuma suka ce kaman gyangyaɗi ne, ai ka san gyangyaɗi baya dawama ko? To haka ma samartaka ba ta dawama. Babu lokacin da yake da tsada kamar lokacin samartaka, saboda da zaran ka samu failure a cikin samartakanka, to kwata-kwata, la qaddar Allah, sai dai in Allah ya yi maka rahama, to ina ganin ka riga ka ɗiga ɗan ba na samun failure a rayuwa ke. Babban abun da me yake sa mutum ya zama mutum, malamai magabata daga cikinsu akwai Mu'awiya radiyallahu an, ya ce abu biyar idan kana son ka zama mutum wanda ake nuna shi, wanda ake sha'awan zama irinsa, to dole sai ka lizinci abu biyar. Ban sani ba ko jama'a suna buƙatan sani. Abu na farko shine tsoron Allah. Kuma ya yi ishtihadi da mai ayin da Allah ya ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah me. Abu na biyu shine ya zama mai duk abin da kake yi a rayuwan nan, to ya zama ka ƙware. Idan kai bakanike ne, kar ka yadda sunanka ya zama gyara samun sa'a, kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da wannan. An gane wannan? Ya zama ka ƙware akan wannan aiki. Idan kai ɗalibin ilimi ne irin mu, to kar ka yadda baƙi yana jan ka kana jan baƙi. A'a, ka tsaya ka yi karatun da gaske, kuma ka yi sa a gaban malamai. Kar ka biyo shortcuts, don da yawa abin da yake samun ɗaliban ilimi a yau shine shortcuts. Wannan kuma kana yaudaran kanka ne. Abu na uku shine ilimi. Ka tsaya ka yi ilimi na zamani da kuma me na addini. Amma duka waɗannan abubuwa suna da rassa, manyan dai ne da yake gaya muku. Sa'annan kuma abu na huɗu shine ainihin ka riƙe sana'anka da kyau. Duk sana'an da kake yi, ka tsaya ka riƙe ta da kyau. Sa'annan abu na biyar, ya zama kana da ɗabi'u masu kyau. Yanda malam ya yi title ɗin bayaninsa shine akan lokaci. Watan Turawa da suka ce ainihin time is money, abin da malaman balaga suke kira ijra'i, watan shabbaha al-mutakallimu al-waqta bil mali bi jami'il manfa'ati fi kulli. Watan mai magana ya siffanta lokaci da kuɗi ne, saboda kuɗi ai yana da amfani a cikin komi. Ko gida zaka saye, da me zaka saye? Kuɗi ne. Abu na gaba, a gurguje ne da yake babu lokaci. Malam ya jawo hankalin matasa, wato su riƙa yin ƙoƙari suna neman halal, saboda ta dalilin neman halal rayuwar mutum take yin albarka. Kuma malam ya yi mamu defining definition na mecece albarka. Watan runduna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda idan ya saukar da shi akan wani abu, to za ka ga me rayuwan ya yi albarka. To amma kuma komi da kake ganinsa a duniya ɗin nan akwai abin da muke cewa sabab. An gane wannan? Watan ka biyo hanyar da ya dace, sai Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya yi maka mai albarka. Kuma aslan kowane mutum mutumin kirki ne, babu mutum banza a duniyan nan, wallahi al'azim, sai wanda ya lalata kansa. Zan kawo misali guda biyu, kuma na san insha Allah Malam Yahaya ya san da wannan. Akwai Malam Abdullahi BUK, ina ganin Malam Yahaya ya san shi, a can masallacin mu a Karu. Maraya ne.
Ya tashi maraya a cikin kasuwan Karu, kafin a yi gini yana tura baro. Yana zuwa gidan Malam Amiru yana yi masa wankin kaya, Malam Amir ya goge masa ya kai nemi halaliyansa, kuma yana goyi. Ya gama karatun secondary school ɗinsa, sai ya samu matsala na English. Ya zo ya samu Malam Amiru, da yake yana son karatu, Malam Amiru ya biya masa. Ya je wata makaranta a Kaduna wajen bakin ruwa, All Saints. Ya je ya rubuta WAEC, ka san All Saints ai. Ya rubuta WAEC ɗin shi, Allah ya taimake shi. Bawan Allah ɗin nan ya sa going a gaba yana yi, sai ya shiga jami'a. Da kunni na wannan na sha ji, idan ya wuto sai a ce "Teacher." Da kunni na, saboda a me a ɗakin ike da ni da Imam Sa'id da kuma Malam Awal. In ya wuce wannan ya yi surutu, shi in ba rigima ba, kai ga ka maraya, ka je ka shiga jami'a, in ba nema a sani ba, kowa dai yana ta irin abin da zai iya faɗa. Me yasa ya yi wa kansa haka? Saboda shi ya hararo rayuwar ne. Haka ya je shekara na farko ya dawo ga baki ɗaya ya fita hayyacinsa. Ana ci dariya, ka san mutanenmu, duk abin da ba worldly benefit yake kawowa, mutanen musamman matasan ba sa fahimta. Haka ya je ya gama going, sai ya sake komawa. Da Allah ya tashi taimakon shi, Malam Yahaya ya san shi, kila malam ma ya san shi, akwai Manga wanda ya rayu. Ya gan shi a masallaci, Abdullahi yana yawan ibada, yana yawan roƙon Allah. Shi kuma Manga a ka'idan shi sai kowa ya bar shi a masallaci. Sai ya ce, "Wai kai me kake yawan roƙo ne kullum da ni da kai muke tsayawa a masallaci?" Cikin wasa haka. Kaga albarka ɗin kenan. Shi Allah shi ya san me, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah, shi ya san yanda zai bullo maka in dai ka bi Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ka bi Allah ka gani. Sai ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, makaranta ne, ina jami'a." Ya ce, "Kana jami'a?" Ya ce, "Kana jami'a, wata jami'a?" Ya ce, "Ina BUK ne." Ya ce, "Wani course aka baka?" Ya ce, "An bani English." Ya ce, "Shekara na nawa?" Ya ce, "200 level." Ya ce, "To daga yau insha Allah na ɗauki kuɗin makarantanka." Ba an yi resume ba? Ya ce, "An yi resume. Me kake jira?" Ya ce, "Ina ƙoƙarin haɗawa." Ya ce, "Mu je." Ya ba shi kuɗi, ya ce, "Gobe ka koma." Malam Abdullahi Allah ya taimake shi, ba shi da kowa. In ka ji mutum yana cewa ka gama karatun ma ba za ka samu aiki ba, to wannan kasalalle ne. Dama ba yanda za ka hito da F9 ko da pass dama ka samu aiki. Ka hito da first class ka gani, kuma ka karanta course mai kyau. Kar ka je ka karanta mamu wani menene, ka je ka karanta mamu mass comm. Kafin ka ma gama aikin jarida, a waya ma labarin da zaka ba wani ya gama ji, ga BBC, ga America. A'a, ka je ka karanta course mai kyau ka gani idan ba a yi ribibinka ba a duniya. Yana gamawa sai ya dawo. A nan Shema ya zo ya dame mu. Ya gama service ɗin shi a nan garin, suna ta yi masa dariya. Shekara ɗaya rak, to ai ga irin ta nan, ya je ya ɓata lokaci, ya je ya yi karatu, to wa ma zai sama masa aiki? Ka duba albarkan lokaci. Lokacin Abdulrahman Dambazau, duk ƙarshen wata ina yi musu wa'azi matansu. Ka duba albarka, ina zaune kawai sai matan shi bayan an gama wa'azi ta ce, "Malam, ka kawo mutum ɗaya Air Force, ka kawo mutum ɗaya Land Army." Abbas yana raye. Akwai ɗan agaji a nan? Akwai ɗan agaji? To ku kira Abbas yanzu nan na Karu. A shagon shi muka yi, a shagon Abbas muka yi. Abbas yana raye. Ka duba yanda albarka yake tafiya. Ni ce, "Abdullahi, Land Army ne za ka yi ko Air Force? Kai ka san Abbas, kai ka sa shi agaji, ka tambaye shi." Ya ce, "A malam, wani ka zaɓa man?" Na ce, "Ka yi Air Force, saboda ba su da yawa, kuma su promotion ɗinsu yana tafiya ne based of yanda kake da ƙwaƙwalwa." Wallahi sai aka sa sunan shi. Da aka yi shortlist, sunansa shine na uku. A taƙaice ne, yanzu maganan nan da in ke gaya ma, Abdullahi ya kai Lieutenant Colonel a tsari na Nigeria Army. Ban san tsarin su na Air Force ba. Malam Yahaya ya san Abdullah.
Ya kai Lieutenant Colonel, a nan abin da ike son yi amfani da shi, me ya yi amfani da shi? Lokaci ne. Idan da bai yi amfani da lokaci ba, kuna ganin me zai yi wahala. Saboda matasa, ku yi amfani da daman da kuke da shi. Kar ya zama kai baka da wani aiki, kawai sai dai ka tura WhatsApp, Facebook da sauransu. A'a, in ya zama dole sai ka yi amfani da haka, to ka riƙa yin amfani da hanyoyi waɗanda suka dace. Ga waɗanda suke duba status ɗina suna gani wani lokaci last abun da na yi posting ga ɗaliban ilimi, in dai kun duba bayan sallah da sati ɗaya, na yi posting ɗin a yi man li'irabin ɗin aya laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin. Shi ne ayan da na yi posting. Abun da ya bani mamaki, alhamdulillahi ala kulli halin, bana so in ce komai an. Abu na biyu, malam ya hane mu daga zalunci. Wallahi babu wani mutum wanda zai sa zalunci a gaba, ko ya yi dariya yanzu ya je ya rubuta, na rantse muku da Allah sai ya yi kuka. Wallahi al'azim, ba ku bi na bashi rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sana'a kake yi, cuwa-cuwa, a sato tukunyan mutane, a sato wannan ka saye, na rantse maka da Allah, ko abun ya taru sai ya wargaje. Idan bai wargaje a hannunka ba, sai ya wargaje a hannun ɗiyanka ko me hannun jikokinka, saboda babu albarka a cikin haka. Abu na biyu, duk wanda ya yi nadaman lokacinsa, duk wanda ya ɓata lokacinsa, sai ya yi nadama kuma ya yi kuka a lokacin da me kuka ba zai amfane shi ba. A lokacin da Bature yake cewa "It's too late to cry when head is cut off." Zan faɗi misali na biyu, a bayan gidan su Malam Yahaya ya faru. Akwai wani wuri ana kiran shi Depot. Malam Ibn Islam yana yawan gani na lokacin, bai san me yake zuwa yi a wurin ba. Akwai wani mai shayi da aka yi ana kiran shi Dogo. To in kan je wajen Dogo, sai na ga wata baiwa Allah shuwa ce, gashin ta har baya. Malam, ko ni ina so. To amma sai na ga yanayin yadda ake wasa da ita, sai na kira ta. An ce shaidaniya ne na fita hankali, amma wallahi sai ta girmama ni. Ta saurare ni, na ce ke ba mutuncinki ba ne, in za ki yi aure ki yi aure. Na dai mata wa'azi, sai na tafi. Sai ƙawarta sai ta ce da Allah ki rabu da irin malaman nan ne masu hana ruwa gudu, ko shi ya samu so yake. Kuma gaskiya ina so, ba don lalatacciya din ba ne. Allah ina so, Allah ina so. Kun ga laifina ne? Zuyyina linnas hubbu shahawat min an-nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Sai Allah ya ce me mahallin shahidina zalika? Shikenan, sai na rabu da ita. Dogo sai ya kira ni da na zo bayan kwana 2, ya ce malam, ka ji abin da aka faɗa a bayan ka? Na ce batta, ita duniya har wanda ba a haifa ba tana nan tana jiran shi, ana kiranta Aisha. Shikenan, mun bar wannan magana. Da bayan shekara 2, wata rana ina zaune a Shema, ina da ofis haka a masallaci inda library ɗina yake. Na san Malam Yaya san library ɗin. Zan iya yini a ciki in ban je aiki ba, ina karatu. Kawai sai wani iyamuri ya zo a guje, wai yana nema na. Aka zo aka kira ni, kawai sai na rufe littafin tayi. Sai baban daɗi ya ce, "A malam, kai baka ma bincika ni?" Ce a ban doki dan kowa ba, ban nemi matan kowa ba, saboda haka ba ni da matsala. Muna zuwa sai iyamurin nan ya ce mani ga wata ‘yar uwana can an yadda ta a bola, duk ɗan goyi in suka ganta guduwa suke yi. Da na san ba da ‘yar uwa a nan garin, sai na fahimci yana nuhin musulma, tunda ya ce shi hiya mai hijab. A nan tashi sai na tashi, wallahi al'azim, ina zuwa sai ga wannan Aishan da na yi wa wa'azi shekara 2 da suka wuce, ga ta na an jefar da ita. Maman Ummi tana raye da maman Fahad, matan Salisu Bello. Nan take na ɗaga waya na kira matan Ummi, maman Ummi, matan da'awa. Nan da nan, ka san mata da kara da zani, nan da nan aka yi creating ɗin makewayi, aka so pure water aka wanke ta. Na ce a kai ta custom.
Nan da nan aka kai ta custom, aka sa mata 'yan ruwa, ta fara magana. Me ya faru? Ta ce wani ne ya zo ya yaudare ta 10,000 kwanan gida, ashe ya tara mata wajen ƙarti guda shida. Bayan sun gama da ita, yanda ka san bola a bayan El-Rufai Park, a bola kawai aka yadda ta tun kyauta. Kun ga duniya kenan? Wallahi duniyan kenan, duniyan kenan. Shi yasa wani mai hikima yake cewa hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili. Haka duniyan take, wanda ma ba a haife shi ba me tana jiran shi. Bayan an gama, sai likitoci a custom suka ce to iya abin da za a iya yi a kai ta nan Nyanya. Da ni da Umar Kiyana, ma'aikacin First Bank, da ni Alhaji Tanimu Ida ya kawo 100,000 ya bani. Muna zuwa Nyanya, likitoci suka ce mun, "Malam, wannan da wahala wannan ta rayu, kar ku wahal da kanku." Na ce a'a, ku bari mu yi iya ƙoƙarin abin da za mu yi. Idan ta rasu muna akan ƙoƙarinmu, to shikenan, Allah zai ba mu ladan niyya. Sai muka ɗauke ta daga nan Nyanya sai me AYA. Muna zuwa AYA kuma babu gado, aka tura mu Maitama. Muna zuwa Maitama aka ce babu gado. Na tsaya na yi shiru kenan, sai wani ya zo ya same ya ce, "Malam, me ya faru?" Na ce mun kawo patient ne, amma ban yi masa bayanin wata irin patient ba ne. Don yana da kyau ka riƙa me ɓoye aibi, kar ka riƙa bayyana aibi. Sai ya ce a ashe nan yake aiki. Ya ce to a je a duba wadda ta samu sauƙi a sallame ta a ba mu gado. Malam, aka yi treating ɗin yarinyar na har ta samu lafiya. Ta ce, "Malam, ina son in ci faten doya da kifi." Na ce eh, lallai lafiya ya samu, tunda har ana da zaɓi. Bayan ta samu lafiya, gaban da in ke so in kai shine a ƙarshe dai ta zo ta mutu. Likitoci suka bani shawara, suka ce na santa? Na ce ban santa ba. Inda za ka san duniya, in kana raye ne ake yi da kai, ka kama Allah, shine gatanka wanda zai iya maka komi. Wallahi da zaran ka mutu, lokacin za ka gane mutane yadda suke. Hatta ɗiyanka wasu abun ba za su so su yi maka ba. A gidanka za ka je ana ina za a aje shi. Gidanka ne wa ka gina ne kafin ka haife su, za ka ji ana ina za a aje shi. Sai suka bani shawara, suka ce to gaskiya kar in bari a binne ta sai da wani ɗan uwanta. Sai na sake koma wannan, akwai maman 'yan biyu mai tuwo tuwo wanda mijinta yake abun nan, ita take wa aiki. Ina zuwa ta ce gaskiya ban santa ba, bariki ce, bariki ce. Duk wayoyin da abokanta da ƙawar da ma ta kira ta, na ce me sunanta? Ta ce sunanta Maimuna. Duk wanda na kira waya sun kashe, bariki ce, saboda kowa ya san me halin da ta shiga. Saboda haka mu bi duniya a hankali, musamman matasa, ku ne abin tausayi. Saboda me? Su dattawa alhamdulillahi da yawa in dai ba tsoho ba, dan akwai bambanci tsakanin me dattijo da kuma tsoho. Da yawa dattawa za ka samu hankalinsu ya fara zarcewa. Domin idan ka duba cikin Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an na Ragib al-Asfahani, yake cewa al-aqlu aqlani, akwai al-aqlul qasir, akwai kuma me muta'addi. Yake cewa al-aqlul qasir shine wanda yake lura da iya abin da zai iya gani. Ai bana gani abin da iya gabansa kawai, abin da idonsa yake iya gani, nan hankalinsa yake takaita. Amma hankali mai zarcewa shine wanda yake lura da abin da zai iya faruwa gobe da jibi da gata. Shi yasa da yawa dattijo duk abin da ya faru sai ka ji dattijo ya ce me a yi hankuri, saboda shi ya san me abin da hankuri yake haifarwa. Saboda haka a taƙaice kowa sai ya baje. Ina ganin ta yi, a bani minti 3, guda ɗaya ya rage zan faɗa. Ina ganin ta yi wajen wata ɗaya a freezer kafin a samu me ɗan uwanta. To kaga tun a nan duniya kenan. Sai abu na ƙarshe wanda zan faɗa, kun ga zalunci yakan haifar da rashin lafiya a jiki, kamar yadda malam ya faɗa. Akwai wanda idan ka zalunce shi, idan wani cuta ya same ka, duk maganin da aka yi maka wallahi ba za ka samu lafiya ba, sai idan ka nemi mai afuwa ɗin me. Shi yasa a cikin sarakunan da aka yi a Yaman, akwai sarkin da ya bunƙasa, Yana da mai kawo masa nama. Wata rana sai ya baƙi ya ce a kawo raguna 100. Mutumin nan sai ya kawo, tunda an saba mu'amala. Bayan an gama lokaci kawai sai ya tuna mai, ya ce a ba an daɗe ana yi wa wannan mulki ya ci. Kawai sai ya murmushi abunsa, ya aza ko raha ne irin na sarakuna. Sai da aka yi wajen wata 2 sai ya sake masa magana, sai sarki ya shaƙa, sai ya sa aka yi masa bulala. Malamai suka ce ba a yi wata 3 dindin ba sai aka yi wa sarkin nan juyin mulki. Daga nan sai stroke ya kama shi, aka yi maganin duniya ɗin nan, na taɓa wannan tarihi a nan, wallahi ba a samu magani ba. To ya je wajen wannan likita, ya je wajen wannan likita, har aka samu likita malami. Ya ta tambayansa history ɗin abun, ya ce ya je wajen likita wani, sai ya ga to ai malaman da ma suka karantar da shi aikin likitanci ne. Da yake malami ne sai ya shawarce shi, ya ce wace sana'a ka fara? Ya ce ni sarki wani ne. Ya ce to ka lura cikin wa'inda ka yi ma'amala da su babu wa'inda ka zalunta? Sai ya ce eh, a gaskiya akwai wanda na karɓi raguna guda 100 ya zo neman kuɗinsa, na sa aka yi masa bulala. Ka san mulki wani lokaci yanda mulki yake. Ya ce to kai matsalanka, kafin in baka wani magani ka je ka nemi mutumin nan ku sulhunta sai ka dawo. An kawo shi ne a saman daburka ha, ana komawa da shi gari, ya je ya nemi sulhun mutumin. Malamai suka ce a cikin kwana 7 Allah ya ba ya sauƙi. Suna komawa a wajen wancan malami ɗin, sai ga shi da ƙahonsa ya tsaya yana masa bayani. Sai ya ce to ai ba ni da wani maganin da zan baka, ga maganin da kake nema nan Allahu subhanahu wa ta'ala ya baka. Saboda haka matasa ku ji tsoron zalunci. Wallahi aƙiba ɗin shi ba shi da kyau, wallahi aƙiba ɗin shi ba shi da kyau, wallahi aƙiba ɗin shi ba shi da kyau. Wannan aure Allah ya sanya masa albarka, Allah ya ba su zuriya tayyiba, Allah ya ba su iya wa'inda yake malamai ne da sarakuna da kuma me masu kuɗi, duka muna buƙata. To malam, bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah.
To shikenan, addu'an tunda lokaci yayi zaya a gurguje ne. اللهم إنا نسألك كل ما سألك نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل ما استعاذ به نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أيام.